Tsoro rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkan kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka, wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya TV a nan Accra, Ghana. Falillahi alhamdu, muna da jama'a godiya daidai wannan lokaci. Kamar da muka saba yi tare da ku, za mu shiga zauren Allah mu nemi biyan bukatunmu, sa'an nan mu zo mu nuna muku bakonmu na yau. Na farko, muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. A ganinmu har wa yau muna ma Allah godiya, domin kuwa mun ga cewa ya rufa mana asiri. Muna fata, muna kyautata zato Allah ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, isa karshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu, Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare su. Lafiya uwar jiki, ba mai hushi da ita. A waye gari masu lafiya cikinmu, Allah ya kara mana lafiya. Marasa lafiya kuma, Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya zai ci ya yi sutura da shi. A waye gari 'yan wayenmu sun fita kasan waje nema arziki, takaddan zama, ilimi, dukkan alhairi da suka je nema, Allah ya sare musu. Mu ma da ke gida muna sana'a, Allah ya sa albarka cikin sana'armu. Waɗanda ba su da sana'a kuma, Allah ya musu dalili. A waye gari mazauna aure, Allah ya zaunar da su lafiya. Waɗanda kuma ba su da aure, Allah ya musu zabi mafi alhairi. Diya na musulmai waɗanda yake sun karkata kan hanya madaidaiciya, Allah mun roke ka, Allah ka kawo su kan hanya madaidaiciya. Waɗanda kuma ke kan hanya, Allah ka kara barinsu. Diya da muka haifa, Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, mun roke ka. Masu sayar da sayarwa, Allah ka waye musu. Waɗanda kuma za su sai, Allah ka ba su abin su. A waye gari magabatanmu gabanin Annabi Adamu zuwa yau, Allah ka ji kan lahiransu, Allah sa mutuwa ya zama hutu gare su. Daidai wannan lokaci, abinda muka tuna maka roki, Allah ya karɓa mana. Wanda muka manta ba mu roki ba, Allah ya fi mu sani, Allah ya tabbatar mana da alheri. Mazauna gidan haya ko gidan dangi, Allah ka musu dalili, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su mallake gidajen kansu. Waɗanda kuma muke cikin na kanmu, Allah ka yi mana kariya. Daidai wannan lokaci, Allah ya kara kiyamu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, daukakkiya, hasada, talauci, ciwo, yi da juna, dukkan kiyayewa. Allah ya kiyaye mu kamar yadda kiyaye Alkur'aninsa mai girma. Kan haka muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke muku musamman. Kamar da muka sani, addu'a mutum biyu ke yi, mai faɗi da kuma mai amshi. Godiya na musamman da dukkan waɗanda suka taya mu amsawa, Allah ya saka muku da alheri. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu nuna muku bakonmu na yau. Kan haka mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
A to jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, wannan shiri ana mata suna ne Rayuwa, harin rayuwa da kuma mai rai ake yi. Babu shakka yau na gayyato babban bako wanda yake yana nan ne daga Ghana, ya koma da zaman shi daga London. Yau ya zo gida hutu. Wajibi ne mu nemi mu ji wani abu daga gare shi na musamman batun karantarwa na batun karatun Muhammadiyya, shine zance da ya danganci makaranta. Makaranta ya yi gado ne, mahaifin shi yana da makaranta.
Sa'an nan aka waye gari shi ma ya nuna da yara karatu makaranta, ya bar nan Ghana ya koma England da zaman shi, ya bude makaranta kuma daga England yana karantarwa. Yau mun gayyato babban bako wanda ake ce ma Sheikh Ali Mubarak, kuma alias Brutus Kitiwela. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai, ka ci ado fa?
Na gode.
Ranka ya dade.
Tare da kai, ka san muna bin bayan ku ne.
A to, barka da zuwa kasan Ghana.
Barka ka dai, barka ka dai.
To, mun gayyato ka ne yau saboda mu tattauna kan abin da ke ci mana tuwo a kwarya. An waye gari addinin Musulunci addinin zaman lafiya ne, addini kuma ne na kira zuwa ga Allah. Ta yaya za a kira Allah? Shi da karatu.
Haka ne.
Shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farawa an ce ikra, a yi karatu. Saboda haka muna jan hankalin iyayenmu maza da mata, maimakon gine-ginen masallatai wai a yi sallah ciki, da mun mai da hankalinmu wurin karatun Muhammadiyya, muna bude-bude makarantu, da ya fi muna. Saboda in ba yi karatun ba, ta yaya za a yi sallah? Da yake kai ma hanya ne da yake kana kai, kuma ka yi gado wanda yake wai kowa ya bar gida, gida ya bar sa. Kan haka farko daga nan muke so mu fara. Ka karantar da makarantar mahaifinka, ka hidima ciki, an waye gari ka je ka bude makaranta daga London, Milton Keynes, wanda yake har wa yau a wurin kake zamanka. Me za ka amfanar da mu kamin mu shiga cikin zantuttuka da ke gabanmu, wai ga mai hili kuma ga mai doki?
To, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallimu tasliman, amma ba'd. Ya ku yan uwaye na maza da mata, da kuma Alhaji Papa Angola, da kuma masu aiki, da kuma masu dubanmu kan Gaskiya TV. Ina muku sallama na Musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin, wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na yi murna kwarai da na samu wanga opportunity. Shi mu ce alhamdulillah, summa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To, na farko a gurguje, mahaifina, Allah ya jin kansa.
Amin.
Allah ya rahamshe sa.
Amin.
Shi ne Malam Ali. To, shi ya zo ya soma makaranta. To, lokacin makarantar da ya soma, ya soma shi ne tun cikin 1954-55 aka soma makarantar nan daga gidan akwai wata almajiri ko wani babban mutum da ake ce shi Baba na Gona, gidan Umma na Gona, wurin Vic Maternity.
Daga Accra New Town.
Daga Accra New Town kenan.
Nan Ghana kenan.
Nan Ghana kenan. To, daga Vic Maternity kuma akwai wani masallaci kusa da shi. To, wannan masallacin nan akwai wani baba da ya gina wannan masallaci, ana ce da shi Alhaji Musa Fanta. Dukansu sun koma ga lahira, Allah ya jin kanshi.
Amin.
To, wannan masallacin yana ba da sallah. To, akwai na'ibin shi, domin akwai lokacin tafsiri, azumi haka, yana shi mahaifina yana zuwa har Keta ya je yi tafsiri daga wuri. To, shi ya bar na'ibin shi, ana ce da shi Malam Alhaji Jima, baban Malam Abdul Fatahi kenan.
Na'am.
To, lokacin da aka soma dai, to daga gidan su Umma na Gonan an yi karatun kaman 1-2 years. To, shi aka ga kaman wurin yanzu bai ɗauka. To, shi aka koma da shi inda makarantar yake yanzu. Ana ce da shi makarantar Bus Stop, makarantar Ansarudeen daga New Town. To, ainihi ma abin da ya sa aka sa ma wurin makarantar Bus Stop, da ka san da muke yara akwai bus da muke ɗauka tun daga Opera Square. To, yana zuwa wurin cikin gari. To, yana zuwa wurin nan akwai bus stop daga wurin. To, mafarin a sa ma makarantar makarantar Bus Stop kenan, makarantar Ansarudeen. To, she mu ce ya yi kokari kwarai da ya kafa wannan makarantar. To, ana cikin tafiya dai akwai almajirai Manyan almajiran shi kaman su Tela Anago, shi ma yana kusa da wurin Vic Maternity nan. Dukansu Allah ya ji kansu. Ga kuma Sheikh Yunus, shi yana nan a raye, shi yana nan, Allah ya kara masa lafiya. Ga su kuma Malam Alasan Zakariya da su kuma Malam Mahmud, dukansu dai suka zo suka taimaka aka rayar da makarantar.
Duka kuma sun koma ga
Duka kuma sun koma ga Allah. Shi sa cikin su dai ga su KJB, su Balarabe, dukansu Allah ya jin kansu.
Amin.
Wanda ya saura cikin su shine Sheikh Yunus, yana nan da ran shi yanzu. Wallahi da mu zo gama na ga yana kira na da muka soma program ga, amma gaskiya ban iya na pick ba. Allah ya kara mishi lafiya. To, abu na biyu kuma, mu kuma bayan su, mu ma muka zo muka take over, mu ma muka soma gwada karatu. To, muna cikin haka ne har Allah ya mini, ya ake Hausan mani, Allah ya mini sa na yi nasara na samu zuwa kasan England, daga UK kenan, United Kingdom. To, har wa yau dai makarantan yana nan, ana rayar da makarantan. Su Malam Ibrahim shi ne caretaker, Allah ya saka masa da alhairi. To, shi Ansarudin kuma cikin Accra New Town duka shi ne na uku. Makarantar Malata su ne na farko da aka fara rayarwa. Sannan akwai wurin Chambako Test, akwai wani makaranta wurin na akwai malami da ake ce da shi Malam Ibrahim da Saija. To, duka su ne sun koma lahira. To, makarantar mu ne na uku cikin New Town. To, amma shi Malata da shi da Saijan ga su ba iya an rayar da su ba, sun collapse. Shi sa amma shi Ansarudin har wa yau ana nan ana tafiyar da shi, ana karatu. To, a gurguje, kamar yadda na ce, mu kuma muka zo muka take over. To, da mu ma muka zo muka take over, ni ma na travel na wuce na je kasan United Kingdom. To, daga UK wurin na yi aure. Da muka aure shi na migrate from London, na je wani anguwa ana ce da shi Milton Keynes. That was 2002 kenan. To, da muka je wurin, gaskiya ba lokacin ba mu hayyafa ba, shi sa ba batun shanin makaranta hankalinmu. To, ana nan, ana nan, ana nan har muka zo muka soma hayyafa. To, da muka soma haifuwa, muna hayyafa, to she muka fara kuma yawa. To, akwai wani dan uwanmu guda muna ce da shi Malam Isa, Isa Asamoah, shi yana nan, mu da shi ne daga Milton Keynes, Allah ya saka masa da alhairi. Shi ya zo ya ce, "Malam Mubarak, na ga kaman guys mu ga a lot of them sun san ka kuma suna baka girma, suna daraja ka." Na ce, "Eh, haka nan ne, tare muke yaran New Town, kuma da dama kuma almajirai na ne." Shi ce, "To, why not mu zo mu form community, ya so mu ta tafiyar da lamari?" Anyway, she ban ja masa gaddama ba. Muka zo dai muka form community mu, she muka sa mai suna United for Peace. To, abin da ya sa muka sa mai United kuma mu yi shi ne open to all, ba wai mu musulmai kawai ba, da annan da kowa, kowa da wade ne, mu zo dai mu tafiyar da shani, amma muna tafiyar da shi kan addinin Musulunci, amma mun yi shi ne open to all. To, kamar yadda nike faɗi, da muka zo muka yi yawa, yanzu muka soma haifuwa, muka hayyafa, she na soma gwada ma yara na karatu gida. To, da nike gwada musu karatu gida, ana nan she yan uwayenmu saura kuma suna zuwa da su makarantu na su Somalia da yan Pakistani da su abubuwa. To, gaskiya they don't feel at home. Ana gwada musu bambancin kabila, domin in aka ce ana yaren, instead a yi English throughout, ana musu yaren. She muka kama a'a, to yanzu tun da dai ina gwada ma yara na karatu gida, why not mu fito waje? Domin abin da ake gwada musu daga can is a basic, mu ma mun iya gwadawan. Shi sa bari mu zo da shi ba, in ya so a gwada ma yara duka. Domin me? Yau ni yara na yaran maza ne, in na saura gida ina gwada musu karatu, saura kuma sun hayyafa, watakila su ma yaran su yaran mata ne. Yau in ba dukansu muka gama muka ba su good education ba, yau in ni na gwada ma nawa kawai, sun tashi sun aure wa'annan yaran matan. To, yaran matan kuma la'alla su za su ja su zuwa ga hallaka. To, mafarin mu set up community kenan. To, da muka soma yi, to akwai wani dan uwana kuma ana kiran shi Malam Bature, shi ma yana nan, Allah ya saka masa da alkhairi. To, shi kuma yana yin karatu shi kuma daga gidan shi. Sa shi muka zo muka approach shi, muka ce, a'a, to why not ni ya bari ya kawo yaran shi da ni kuma nawa da sauran yan uwa dai, ya so mu hada, ya so mu je mu ta gwada ma yara karatu. To gaskiya Sha'anin Europe ba kaman gida ba ne. Ya kamata mu samu premises da za mu yi ta gwada musu karatu, don yanzu sun fara yawa, ba mu muna gwada musu gida. To, yanzu kuma yanda za mu yi ne, you have to be registered as a charity organization ka iya ka samu wani opportunity kamar haka, ka iya ka samu premises inda za ka yi ta gwada ma yara karatu. To, a takaice shi muka zo muka shawarci, dama muna da meeting mu, mun register under United for Peace. Shi muka ce, okay, tun da dai mu no muke da organization, why not mu je da shi, ya so mu register, ya so mu samu amfani. To gaskiya shi aka ba mu wani secondary school muna gwada karatu cikin, aka ba mu two classrooms muka require from wurin. Amma gaskiya muna biya ne, muna biyan abin gan classrooms muna biya. Shi yasa muna tafiya da shi, muka zo muka raba shi biyu, muka samu four class. To muna cikin, muna cikin har yanzu muka kuma yaran kuma mu an fara yanzu ba yan Ghanaians kawai muke zuwa ba, akwai yan Nigerians, yan Gambia, yan Senegal, ga sunan dai da dama ana zuwa makarantar. Shi muka samu kuma another classroom kuma. Shi sa yanzu mun samu three class kenan, muna da six classrooms, mun rarraba su biyu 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 biyu. Alhamdulillah summa alhamdulillah, muna karantawa, muna da yara wurin over 80. Shi sa cikin haka muke yi har lokacin corona. To da corona ya zo, shi komi ya cease, amma shi muka ce a'a, ba mu sayawa nan, ba mu bari corona ya zama muna obstacle. Shi sa shi muka yi shi online. Yanzu muna karantarwa kan online, muna yin shi ne Saturday da Sundays, wanda Allah ya ba su abin ga dama, shi mu sa shi online, yara a kawo su muna gwadawa. Shi sa alhamdulillahi summa alhamdulillahi, har yau muna cikin tafiyar da karatu.
Mu duba kaman London, shekara nawa kai zamanka daga London?
A takaice na bar Ghana 95. Shi sa 95 zuwa yau 2023 ga kai, za ka kawo mini wani calculation kuma kenan. Wurin almost wurin 28 years kenan. 28, shekara 28 kenan.
Bude wanga makaranta da kuka bude yanzu ya yi kaman shekara nawa?
Mun bude makarantar ga akalla yanzu shan ce wurin shekara 5 kenan da muka bude makarantar.
A wannan dama dan doki yi maka wasu tambayoyi saboda ka ci kasuwa biyu, ka san mai daɗi da mara daɗi. Shine a waye gari in ka duba tsarin da muke tafiyar da makarantarmu nan Ghana da yake ka taba yi, da tsarin da kuma kuke tafiyar da makarantar ku can, in za ka yi mana fashin baki, mu fara da nan gida sannan mu je can.
Na'am. To, it's a very good question. Ka san aka ce travel and see. Na tuna wani lokaci da muke fira, nike ce maka mutum lokacin da muke gida muna duba kamar idonmu ya bude, mun san abubuwa. Wani sani ba kila ka tuna. Shi na ce maka, "Papa, wallahi ba ka yi tafiya ba, ba ka gani kamar, ka ga kamar idonka bai bude ba." Amma da na yi tafiyan ga, to she cikin wannan lokaci ne kai ma Allah ya sa kai tafiya ka je US. Kana sauka ka kira ni ka ce, "Eh, Mubarak, wallahi magana ka gaskiya ne, idonmu bai bude ba ashe." To haka ne, amma alhamdulillah summa alhamdulillah, mutum in ka travel, in ka je kasan Turai, in ba ka samu ilimi ba, ba ka samu kuɗi ba, at least ka samu ma hankali. To kan batun maganar da ka tambaye ni shine da muke gida nan, gaskiya muka yi karatu, muka sauka, muka yi waɗansu Lahadari da su Ashmawi, she a bari dai muna help dai muna teach yara kadan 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 kadan. To amma abin da na gani da na zo ga, domin in na zo kuma zuwa nan ga, anytime na fito Turai na zo, har wa yau ina zuwa makarantar Aswarudini, makarantar bus stop. Weekend, Saturday, Sunday, na samu lokaci ina zuwa in je taimaka dai, ni ma ina teach dai kadan kadan. To yau gama hakan gama shi da na je wurin yau da safe, na je na observe su. To so lucky na zauna cikin one of the classrooms. To shi malamin yana gwada musu hadis, which is good. Na ga kuma a lot of changes compared to lokacinmu. To amma ban sani ba ko sauran makarantun kuma haka suke gwadawa. Domin me abin da ya sa nike batun wannan, domin da dama karatun da muke gwadawa, kaga kamar yaro ya iya yana karantawa fine, amma ba mu understand.
Bai fahimta abin da yake karantawa.
bai Fahimta abin da yake karantawa, which is very wrong. Ya kamata in kana karanta abin da kake yi, ya kamata ka fahimci, ka understand kuma abin da kake karantawa. Domin yau na baka misali daga wurinmu daga can, mun try muna sake pattern all these things ga duka. Yau akwai yara da ake gwada musu Chinese, mu da su muke zuwa class, su ma suna zuwa weekend, Saturday, Sunday, ana gwada musu Chinese, kuma muna makarantar mu. Kaga kaman da an zo an fara Chinese nan, yaro in ya fara, once ya fara write, yana reading nan, ya fara understand kenan. To me yasa mu har wa yau kaga yaro ya yi karatu, ya haddace Kur'ani, ya memorize, which is good, don't get me wrong, alhamdulillah, ka haddace Kur'ani, amma in kuma ka understanding ne yana da amfani sosai. Shi yasa abin da na ga inda muke lack ne, nike gani kamar maybe malumman da kansu, maybe in za a employing su, in za a recruiting su, watakila ba wani vetting da ake yi musu, aka kama a malamin ga ya cancanci a ɗauke shi, ka gane ko? Domin malamin ma ya zo yana gwada maka karatu ma, shi da kanshi bai jin Larubanci. Shi yasa yanzu ya shi kuma zai bari yaro ya understand Larubanci? Shi yasa inda nike gani ya kamata muna need improvement kenan, inda an iya yi ƙoƙari kan wannan, to watakila da ya help, domin abin da mu ma muke tsarin da muke tafiyar da shi kenan.
Har wa yau in ka duba batun makarantarmu na Muhammadiyya yau, wai cikin bakin tukunya wajen akan samu farin tuwo.
Na'am. Na'am.
Yau ciki ka bi, ciki mu duka muka bi, amma mun waiwaya muka kula, muka lura, in za mu koma komi da zamani da yanda zamani ke tafiya da shi, da mun samu yau a yi sakiya bisa kan sakiya. Dalili kuwa shine mai, kamar yadda ka faɗi, za a doki malami ko almajiri don ya gama Kur'ani a bashi class, wai zai ina teach. Wai yaro baya dokan yaro sai dai ya rungume shi Su faɗi.
mu faɗi. Na'am.
Wannan zamani an wuce. Sa'an nan mu koma wajen tsari na makarantunmu na Muhammadiyya. Babu shakka, falillahi alhamdu, muna da makarantu da dama, amma tsari, muna da matsala wajen tsari. Yau misali, zai wuya yaro ya bar school ga ya koma school ga in ba da transfer ba a karɓe shi. Amma makarantunmu ba haka ba ne. Yaro ya bar nan yana zuwa nan yau, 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 an doke shi a sa shi wani class, ba tsari. Wannan ba tsari ba ne.
Na'am.
An je da yaro makaranta, batun kuɗin wata ma nawa ake karɓa? Mutum nawa ma ke biyan kuɗin wata? Wai ma an tambaye ka, London inda kuke karatu ba kasan ku ba ne.
Na'am.
Kuma inda kuke ma kuna rent ne o.
Sosai.
Rentin da kuke yi, ana biyan kuɗin watan da kuka yi ku biya rentin ku, ko ba ya yi?
Ana yi sosai ma, ana biya. Ana biyan rent.
London ana biyan kuɗin wata?
Muna biyan kuɗin wata, yes.
Nawa kuke biya?
Mu, ina gani ma mu makarantar mu ma ne ma the cheapest.
Daga London?
Daga inda muke, Milton Keynes. Yes. Domin mu muna karɓan £30 ne a month.
£30?
£30 haka muke karɓa each child. To muna iya baka discount in kana da ɗiya uku. Ka gane ko? Instead of 30, 30, 90 nan, shi mu baka discount £10, shi ka biya 80.
So mu ɗauke shi £30 ga da yake kai dan London ne, ka san kuɗi nawa kenan cikin cedi?
Akalla yanzu kuɗin Ghana ma, kowane £10, 15 Ghana cedi kenan ko? That's 150. Shi sa 30 ga 450 kenan. 450.
45.
A'a, 450, 4.4 million kuɗin da kenan.
Eh?
Yes.
Wata?
Yes, don kowane £10 duka ya baka 150 cedis ko?
450 Ghana.
Yes.
Wata?
Wata.
Haka ake biya kan yaro guda daga can London?
Daga can, wato wurin mu ma arha kenan. Muna da waɗanda ke biyan £40 a month, muna wanda ke biyan £60. To mu gaskiya abin da sa mu namu ya zama arha, domin me muna yi ni ba wai muna running shi mu make profit Yes.
ba. Kuna yi ne ku raya.
Mu raya. Shi sa mu, zan ɓoye, ban ɓoye maka, malumman ba biyan mu. Muna zuwa ne voluntary muke zuwa. Ba biyan mu. Mu malumma mu ɗaya ɗaya mu six ne muke raya makarantar.
Amma ba wai ana biyan mu bane. Kuma aiki ne muna yi ne lillahi wa rasuli. Na iya je aiki Saturday, mu duka mu iya mu je aiki Saturday ko Sunday. In ka je aiki weekend, Saturday, ana biyan ka time and a half ne ko double. Ka fahimci ko? In ana biyan ka 10 pounds in an hour, in ka je an iya biya ka 15 pounds ko 20 pounds an hour. Amma duka muna volunteer, mu zo makaranta, mu zo mu raya lamarin saboda me? Lillahi wa rasulihi. Amma daga bisani kwanakin bayan ga, saboda financial crisis da ya zo cikin duniya da abubuwa, she muka zauna mu kwamiti muka ce, oh, mun run makarantar ga for almost 4.5 years, amma ya kamata a duba ya so wasu malumman mu, don ka san hannun mu duka ba daya ba ne. Ya so mu duba, ya so mu samu wani abu muna ce da shi incentives. Ba wai biyan mu ake yi ba, ba ya biya mu wani abu da incentive dai don zuwa in and out, kudin fuel. Shi muka kayyade a ba each malam, an ba each malam 50 pounds a month.
50 pound na nawa kenan?
Eh, 50 pounds ga kai a papi. Ai na ga maka kowane 10 pounds duka is equivalent to 150. Shi sa shi mu multiply 150 nan times 5 kenan. Ai wanga na ce maka 30 nan, 450 kenan. Papa, ya da ka sa ni tight corner haka kuma ga 30. Shi sa that's about wurin 750 kenan. Eh, 750 Ghana cedis kenan. Yes, na yi sure the calculation na ya yi, yes. Shi sa haka ake bamu a month. To, a month nan, which is not bad. At least yana kara muna kuma karfin gwiwa, especially waɗanda kuma kamar da dai na fadi, kuma wangan ga mun fara kuma just yau magana ga da nike yin ga wurin wata 3 ke ga fa. Shi sa for the past 4 years nan duka and half duka, just only 3 months ga aka fara bamu incentives.
Kai ma kana karba?
Eh, to ya za yi? Ko da yake 2 months ke ga, Malam Bature shine head teacher mu. 2 months ke ga ba ka bani, ba ka gani.
Bai biya ka ba.
Bai biya ni ba. Yasa insha Allah.
Mu komo har wa yau cikin gidana. Mubarak.
Na'am.
Gaskiya ya kamata nan gida mu tashi mu saya kan kafanmu. Yadda muke run makarantunmu akwai matsala.
Na'am.
Na farko, malumma. Mafi yawancin makarantu ba tsari. Kamar misali, a ce Accra, ya kamata a san muna da sanin makarantun Accra nawa ne. Unguwa ma ya kamata a gama kai, ana kungiya na makarantu, ana meeting.
Sosai.
Ba iya ma organize proper PTA ba ma. A kira iyaye ma su zo, da yawanci ba su zuwa. Kusan mu ce malumma na da laifi, iyayen yaran ma na da laifi, yaran ma na da laifi. In kuma ba tsari, komai ya faru.
Sosai.
Yau ga na samu labari wani makaranta fa cikin garin ga, wallahi cikin waɗanda ke kula da yara makarantar ya ce, "Papa, da Allah ba ka mini dalili in samu 'yan sanda cikin makarantarmu, yara kamar biyar suna shan ganye. Ina so a zo a ba su tsoro." Don Allah, wamma ba da tsoro ne ko ya kamata a kore su, ko a bidi iyayensu a zauna da su, ko dai ba haka ba ne?
Haka ne.
So shi so dewa, wallahi, wallahi, har wa yau tsari, waɗanda ya kamata su kama, bari mu komo kuma kasa, su ne waɗanda suka taba bin cikin makaranta, su ma yau sun zama manyan mutane, sun ci amfanin makaranta.
Sosai.
Shi ne ake yi a hadin kai. Kaga wani makaranta PTA su, na ce PTA, old student su, waɗanda suka taba karatu suna kokartawa, ba su manta da asali ba. Wasu ma in an yi kiran ba su amsawa. Kamar makarantanku, na ga cewa waɗanda suka taba zuwa makarantanku, gwanin ban sha'awa in ana abin makaranta yadda suke fitowa. Domin kuwa kowa ka yi mai kyau, ka samu mai kyau.
Haka.
Kuma yanda PTA makarantanku kuke rike da shi, da yanda contribution ku ke tafiya, da yanda har yau makarantar na yake tsaye, bai ba kowa mamaki. Ka duba kamar da ka faɗi, makarantar Malata manyan-manyan maluma suka bi ciki, yau ba makarantar. Makarantar da kake faɗin ga manyan-manyan, yau ba shi.
Ba shi.
Amma saboda yanda kuka samu waɗanda suka kama, yau duban da makarantar ku ya kai. Me kake da shi kai magana kan wannan?
To, Wanga maganan ga is a very good question da ka tambaye ni. Kuma abin da zan iya chip in cikin ni shine, kaga faultin na farko na ba malumma, na biyu kuma na ba iyaye. Me yasa na ce na farko na ba malumma? Kaga makarantu da dama muna running shi individual ne, privately ne. It's not under government. Shi yasa, excuse me to say, na kaga kamar da yawa suna run for their own interest. Maybe kuɗin da zai samu, kuɗin da zai yi. Saboda shi ne in yaro in ya fito wani makaranta in ya zo, ba iya a samu transfer ko kuwa a ga kamar a'a, me yasa ka bar wanga makaranta ka suke zuwa nan? Ka fahimci ko?
Na gane.
Don saboda interest maluman, saboda abin da dai da ake samu. Domin me, inda ba don saboda interest ba, da makarantun sun iya su yi baki guda. Kun sani ni yau ga ina teach nan, ni ma kai ma kana teach nan. Yanzu bari mu yi baki guda. In wani ya cire ɗiyan shi makaranta na, in ya kawo kamar ya zo da shi makarantanka, ya kamata mu nemi mu san reason ko kuma mu question dai yadda dai ake yi dai.
Mu samu wani takada da ke gwadawa.
Yes, Haka ne, ka fahimci ko?
kuma Alkur'ani muke da takada.
Haka ne, ya kamata mu yi komi documented. Ya so mu zana, mu yi rubutu, mu ajiye da reason why, a tambaya. Amma kamar yadda na faɗin nan, saboda kowa na fight for interest shi. Domin ai yaro ya zo, ya zo ta biyan kuɗi. Ya shi ba wani kuɗi ba.
Kuma ba wani kuɗi
Me yasa na ce ma ba wani kuɗi ba? Ina dan wanmu Idi Atakpakpo. Wallahi da na zo ga wurin shi daga kasuwa, sorry dai zan kawo wanga chip in saboda abin ga, wurin shi daga kasuwa, shi ina expecting zon ga, oh, ɗakin kaji da yake poultry shi cikin. Amma unfortunately da na zo shi na ga yana ana gwada karatu cikin. Wallahi I was really impressed. Ya buɗe makaranta da gidan bisan da bayan ana karatu kuma ga yara. Wallahi shi na je wurin malami na ce mai Idi, wallahi ya yi ƙoƙari. Na je wurin malami na ce, oh, na yi alkawali na zo, tunda na zo ba na zo ni ma zo teach makarantan. Jiya Saturday, wallahi na je jiya da safe, na je makarantan. Malamin da ke karantarwa mai sunan babana ne, Malam Ali. Allah ya saka masa da alheri. Da na te, oh, ya bani dai one of the class rooms. Na je ina teaching su. Wallahi muka yi karatun fine. A gurguje, ni she lokacin kamar wurin 12 za su break, shi sa she na je in ga malam ce to, ina gani time na is up, na yi ƙoƙari ina son koma. Shi aka ce, "A malam, sai za mu biya kuɗi." Za ku biya kuɗi? Kuɗin me? Wai za su biya kuɗin school fees, makaranta. Na ce ko yaran suka fara zuwa min da na ce, a ku dakanta, ba haka za yi ba. Don ba ka biya ba, ban san ka ba, ban san kuma ban san sunannakin su ba. Ku saya, ku samo mini paper da pen. Ya so in ta karɓan kuɗin line by line. Wallahi sha zo sha kamin 3 cedis. Ma ana biyan kuɗin makaranta.
3 cedis.
3 cedi, kuɗin Ghana kun ga 3 cedis. Ta 1 1 na uku. She in karɓi, she in zana. She one kuma 3 cedis. Shi sa yaran ma su kaman 20 ne ko 24. To cikin calculation, ka san kuɗin ma ya birkice mini. Wallahi ko na ba wani canji over ni. Wallahi na short 5 cedis. Ko yaran kuma sun shiga gabana ne. She wanda ba su biya ba, she na ce to wanda ku ba ku biya ba za yi, wana ban su saya nan ne. Ba su saya nan ya sa yi, wai gobe in suka zo makaranta sun ci bashi kenan, which means sun zo su biya. Shi na girgiza kaina, shi na ce kai, asha wallahi musulmai muna kaskat, excuse me to say, domin wallahi she na feel very sad, na feel bad. Duba maluman ga, duba an zo ana biyan 3 cedis. Don Allah, don Annabi, 3 cedis me zai yi?
Kuma school, Mubarak, muna biyan ma dollar.
Exactly.
Dollar. Ana biyan dollar school fees.
Absolutely.
Ana biyan manyan kuɗi school. Wallahi tallahi. Za mu je, bari mu duba. Jama'a, muna zance ne na batun karatunmu na Muhammadiyya. Wai yaba kyauta shine tukuici. Wajibi ne in mutum ya yi abin yi, ya kamata mu gode mishi. Dan doki wanga dama in gode da Alhaji Suraj, dan Alhaji Tanko daga Salga, jikan Alhaji Nankwasu Baba. Wallahi, wallahi ya taka rawan gani. Karkaran kasuwa ya gina makaranta, wato Mubarak, shi kaga makaranta da masallacin nan. Yana kuma biyan malumma da kuɗin aljifun shi. Gidan da yake kwana kuma ya gina makaranta daga Haatso cikin gidan, ya dunka da yara uniform, yana raba musu, kuma yana abinci Yana raba musu kyauta. Yakan bar aiki fa, ka duba karaki ne, amma yakan karantar. In can kasuwa wani malami ya ce bai ya zo, shi ya te karantar. Gidan shi ya tashi ya karantar. Akwai masu zuciya, amma tsari ya saura muna. Jama'a, wai a sake rabo mai kaza bai cin kafa. Addinin Musulunci addini ne wanda ke da tsari, amma yau mu duba karatunmu da muke tafiyar da shi wajen koyo, tun daga wani sa'ilin ma in ka duba inda ake ajiyewa wai makaranta. Ina tunawa da wani abokina, mun bi Nima wani makaranta, ya ce mini, "Duba papa, makaranta ke ga, aini ko ragon layya na ban daure shi wajen." Saboda me? Bayan tukuru da ya karatu, a sa yara cikin class da yawa su cika, zafi rana. Saboda Allah, mu duba a yi tsari. Yau maganar da muke yin ga, in ka duba wurare da dama, mu Musulmai muke ci gaba ana sayar da kasashe. Ba kama filin makaranta wo, ba kama filin masallaci. An nan ga kamin su bude unguwa, ana cire church, ana cire kaza, ana cire school, ana cire komi. Amma mu yau land guards mu ma ba su bara cire kasan makaranta, amma su da su saya sayar da kasa. Bari mu je hutu na takaitaccen lokaci, mun dawo mun dora, domin batun karatu abu ne da ya kamata a yi tsari kan shi. Mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san duk tattakin da kake zuwa masallaci ana rubuta maka ladan sadaka? Shi yasa Manzo Allah ya faɗa a hadisinsa mai girma yake cewa, "Wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqatun." Duk tattakin da za ka yi zuwa masallaci, Allah zai baka ladan sadaka. Da haka ɗan uwa, ko yanzu ka tafi, Allah zai baka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san abin da yake da karamci da girma a wurin Allah? Saurari wannan hadisin. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa shay'un akrama ala Allahi ta'ala min addu'a'i." Manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, babu wani abu mai karamci a wurin Allah da ya fi addu'a. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ka kasance a cikin addu'a a kowane lokaci, domin addu'a ibada ce.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu.
A to jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Yau babban bako na shine Sheikh Ali Mubarak, wanda yake yana karantarwa ne daga can. Ba wannan ya nuna cewa bai da aikin da yake yi ba. Yana da aikin da yake yi na musamman, amma wannan bai hana shi karantarwa ba. Ya ku fiyayyun al'umma na Annabi mane Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yau zance da muke yi, wanda ya gina makaranta yana da lada ya fi wanda ya gina masallaci. Domin in an waye gari in ba yi karatun ba, ya za a yi sallah? Da makaranta ake raya masallaci da shi. Yau mu duba cikin unguwanninmu, masallatayya ma sun fi makarantunmu yawa. Wanda yake ma bai hana cikin wasu makarantun, masallatayyan a ce a yi karatu ba, amma wasu in sun gina masallaci, in an nemi ma a yi karatu ciki, she su hana. Nan nake kiran fiyayyun al'umma na Annabi mane Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu mai da hankali Kan batun karatun yaranmu musulmai, saboda rashin samun karatun Muhammadiyya yana bata abu da dama, yana sa diya na musulmai suna zama Christians. No two ways about that. Mutum bai samu Muhammadiyya ba, yana rasa abu da yawa na rayuwa. Haka muna zaune, yara da muke haifansu, in ba mu kulawa da karatunsu, in gobe sun shiga cikin wani hali, kaka blame yaran nan, ka blame kanka. Ina tunawa akwai wata yariya da mahaifinta musulmi ne, mahaifiyanta musulmi ne. Ta waye gari za ta aure anni wanda yake ba musulmi ba ne. Na ce, "Wance, ta yaya za ki je ki aure anni alhalin kuwa iyayenki musulmai ne?" Wai ba kai ta makaranta ba. Na ce, "Yau kika mutu, ta wani hanya kike son a bi da ke?" Wai wannan bayan mutuwanta kenan. In musulmai na son su doki gawan, wannan maganan su ne. In sun bar da annan, wannan maganan su ne. Inda yariyan ga ta yi karatu, da Mubarak ta faɗi haka. Hakki ne diya da Allah ya bamu, amana ne kanmu. Allah zai tambaye mu yanda muka tafiyar da lamarin yaran nan. A je da yara makaranta ba kulawa. Malumma yanda ya kamata a yi tsari bayin haka. Old student, maimakon ku hada kai, ku duba cewa kun taba zuwa wanga makaranta, yau zamani ya kai, wayewa ya zo, mu gama kai mu transform makarantar nan ya samu standard body. Wasu ma ba su zuwa. Kuma har wa yau, barin koma wajen Mubarak. Mubarak, mu duba batun old student har wa yau. Rashin wasu zuwa wurin minti, rashin kulawa da makarantar da mutum ya taba zuwa ciki, yau ya sa makarantu da yawa sun mutu. Ina maganan ga na taba karantarwa. Lokacin da kake karantarwa Bus Stop, ni ma ina karantarwa daga makarantar Wadaniya, daga Accra New Town. Yau tambaye kanka, ina Wadaniya? Wadaniya ya mutu, amma akwai old students. Me ya kawo mutuwan Wadaniya? Ainihin mai gida tana son a yi karatu, ta ba da wuri a yi karatu. An waye gari bayan ta bar duniya, diyanta suka ce ba za su yadda a tafiyar da makarantar ba. Alhalin ta bar baki cewa abin da take buƙata a yi kenan. Kaga rashin wayewa ne. Inda lokacin na an yi takada da uwanta da uwansu, da ba su iya su tada makarantar. Saboda haka muna kiran ku, ya ku fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ina kake, ko ina kike, in wani ya ce na baka kasan ga a yi makaranta da shi, wallahi a bidi takada. Alkur'ani har wa yau bai bar batun takada baya ba. In babanku ke da kasa ko ummanku ke da kasa, ta ce ta ba da kasan ga a yi makaranta, waɗanda ke wajen shaidu su bar a yi takarda kan shi, saboda wata rana kan jikoki tabakunni su zo su tada wannan magana. Amma in akwai takada zai wuya. Wani karatu kenan muka shiga, saboda so da yawa akan ajiye alkawali irin haka, 'yan baya su zo su tada shi. Yau ina faɗi with authority, makarantar Wadaniya daga Accra New Town, wallahi, wallahi, yau ya aka kare. Ko nan makarantar Malata, yau ana karatu ciki? Ba karatu ciki. Me ya kawo haka? Kana da sani, ina da sani. Lokacin da kake karantarwa makarantar Bus Stop, ni ina Wadaniya, Muta yana makarantar Malata.
Haka.
Yau mu biyun nan mu ce makarantar mu ya collapse. Kai naka ina insist, kuma naka ina ganin cewa batun takada ma shi da kuka yi bibiyan shi, ko dai ba ya haka ba?
Sosai.
So shi mu bar zama in an ce an ba da wani abu, ko in an wani alkawali ba cika alkawali, ko in an cika gaban mai shi, bayan mutuwa shi kaga kama an tada alkawali. Bai kamata ba. Ayan mara kuma duba inda muka fara ga maganar da muke yi yanzu game da batun old students. Old students ku ne key members da ya kamata ku mara da makarantar ku baya, domin wanda duka bai da asali ba mutumin kirki ba ne. Haka ma wanda bai da kauye ba mutumin kirki ba ne.
Haka ma makaranta da ka te, ka buga kirji da makarantar da kake, ka yi alfahari da makarantanka ko ya yake. Kamar uba ne, kowane hali ka tsinci ubanka ciki, ya kamata ka buga kirji da shi. Haka uwarka ma. Balle ma makarantanka, a ce kai ga makarantar da ka fara zuwa ko makarantar da ka te, sai yau ana abin makaranta ka ce kai ba ruwanka da wannan. Kaiconka. Mu koma wajen old students kamin mu zo wurin iyaye, sa'an nan mu kuma koma wajen malumma.
Okay. Wurin old student nan, shan ce yan makarantar Ansarudeen, makarantar Bus Stop, old student nan, Allah ya saka musu da alhairi. Ni ma ina ciki, mu duka Allah ya saka muna da alhairi.
Amin.
Yanda muka yi kishi muka rika makarantar, wallahi, balle kuma waɗanda suka zo kuma bayan mu, su yan baya-bayan ga su Alhaji Police, su Malam Ibrahim Raji da brothers shi, su Bashi da su Yakubu, ga su nan dai su Malam Tunde, Allah ya saka musu da alhairi. Yanda suka yi himma bayan mu lokaci da hayaniya ta taso kan batun sha'anin takardun gano. Da hayaniya ta taso aka zo, wallahi old student an march, suka je suka kai mu report daga research. Wallahi an zo old student ga su lokacin su Malam Mamudu, Hassan Zakariya, su Sheikh Yunus, ga matan su Hajiya Sister Liba, ga su Hajiya Bushira, wanga duka I'm talking about suna about 70 something years suna nan. Da suka zo tare an zo makaranta, ina gani ranar research irin tsofaffin da suka gani ba su taba gani ba. Wallahi da suka zo she abin ma ya ba su mamaki, wato wadanga dukan ga old student makarantar ne? Ya ce saboda me da zo a kawo cuku kan batun kasan makarantar? Wallahi ba su zauna ba, aka tashi aka march. To tun daga wurin muka yi taka sansan, muka yi rigakafi, muka ce dole ya kamata mu samu takarda da zai iya taimake mu. Domin me? Saboda wata rana ba ni nan ba ka nan, document in yana nan shine valued abin ganmu.
Ka tuna ma lokacin da maganan ga ya taso, mu duka ba mu zauna kai ba.
Haka ne.
Saboda ga an yi gaskiya.
Na'am, sosai. Muka te shi Allah dai saka musu da alkhairi. To a wurin ne bayan mun samu wannan abubuwa duka, aka zo kuma aka try aka raise makarantan kuma. Makarantan cikin ikon Allah, su old student gano ne. Ka san yanzu da dama makarantu ana samun irin yan kasashen Larabawan ga ana zuwa ana support, amma mu ba mu samu wannan ba. Mu through individual appeal for fund da abubuwa dai, Allah dai sa aka dora ɗaya, aka dora kuma bisa, kamar hawa ɗaya, biyu, uku kenan, if I'm right. Shi sa ana nan ana tafiya da shi cikin wannan lokacin kuma kai kuma Malam Papa, Allah ya saka maka da alhairi. Me yasa na ce Allah ya saka maka da alhairi? Domin irin effort ku duka kuna cikin aka yi appeal for funding, aka yi lokaci mu muna can. Shi sa mu ma muna da namu taimako mu financially, muka gaggaya ma kuma sauran yan uwa da suke diaspora abroad. To wurin gaskiya she ka ce, ka gaya musu, ni ba ni nan, ka ce yanda suka yi himma, suka yi kokari, aka saya, aka tada makarantar, kuma yanda ka ga effort su da aka zo batu wurin takarda kuma suka bi mutane research har muka samu gaskiya. To wurin she abin ya kayatar da kai, ka ce to saboda effort da kokarin da muke yi, har ma kai muna kyauta, ka ba mu kamar two and a half plots land daga can side Eastern Region ga ta side kasuwa. She mu ce Allah ya saka maka da alhairi. Kuma takardun kuma ka zo ka ce kuma baka ba kowa, hannuna da ka sa. Insha Allah takardan kuma na zo, takardan kuma ya shiga hannuna. Allah ya saka maka da alhairi. Irin niyanka da ka yi da ka ba mu, Ubangijin Allah shi kawai zai saka maka da alhairi. To kamin dai mu continue wurin yan old students, ina so kuma in kawo attention mu kuma baya kan batun neman ilimi. Domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Talabal ilm fardun ala kulli muslim wal muslima." Domin me? Shi neman ilimi wajibi ne, farilla ne.
Ga namiji da mace.
Namiji da na mace. Ya kai wani lokaci ma ce ko China za ka je ka nemo ilimin ma, ka je ka nemo. Amma yanzu she ina gani community na ba mu san priority mu ba. She yanzu she muka ba masallatayya priority. Ban son mention sunan masallacin. Zuwa nan ga an approach na, malam limami masallacin ya approach na, Ya zo ya ce mini ga wani kofan masallacin ga, ina son kai da ka sai muna, ka sake muna. Kuma kofan masallacin nan ba karamin abin ganga, wurin 28 million. Da na yi calculation daga can, almost 200,000. 2,000. Wallahi. She I was really shocked and surprised. Kuma kofan nan, there is nothing wrong.
Bai san UK ka fito ba ne.
Ba na, there is nothing wrong with the kofan. Ka gani ko, she na ce, ya mutane mu ba mu prioritize abubuwan. Kofa ka sake kofa for what? A je a sai na China. Masallaci ana keep wani valuable abu. Excuse me. Wallahi, magana ne kai just about a couple of weeks ago. Ba malami she, she na ce ko sai masallaci, Allah wai 2800. Na ce nawa kenan kudin da? Wai 28 million. Hey, na calculate wurin 200 pounds. Na ce, kuma abin da yake mini ciwo, abin da ke damuna, there is nothing wrong with kofar masallaci. Duba daga UK, Allah ka ga church ya ci 500 years, 400 years. Gate da ke nan ba sakewa, gate nawa ne. I'm telling you, don't take it, there is nothing wrong with the gate. Me yasa da sake? Don wani ya sa na China ko na Turkey, ni ma dan sa. Takwarin masallaci before nan na louvers ne. Amma yanzu an zo an sake, an sa irin sliding doors nan. Kuma sliding doors nan kuma ni ban son lamarin shi. Domin aka slide ya zo one way, ka san ni saboda zufa, yana block mini iska ma ne. Amma kaga louvers na old one, why not?
Ka sani ciwon nan ne, ana invest kan building, amma ba tunawa a invest kan human being.
Human being. Shi ne ce nan ba mu san priority mu ba. Ga prioritize mu ma yanzu ma, ya ma zan yi Hausa ma ne, inda ma wanga 28 million ga, ka duba desk nawa za a iya yi a ba wani makaranta. Ya dunka desk a lot.
Kuma ba tsari, Mubarak.
Ina ya ga tsari?
Yara an ya parking su cikin class.
Which is wrong.
School akwai adadi yo.
Akwai adadi, yes.
Amma mun park yara.
Park yara.
Akwai abu. Look, ba ce ba na kwarai ba, amma na banzan shi ke da yawa. Tsarin nan shine abin da muke kira tsari, tsari. Ai tsari. Duba, iyaye ba su da kokartawa wajen bibiyan yara batun karatunsu. Zamanin gan kana son yaronka ya yi kyau, wallahi mai da hankali kan karatun Muhammadiyyan shi. Ingiliziya na mishi sauki ne.
Sosai ma.
Yana mishi sauki. Amma in ka duba yau, malumma akwai matsala, iyaye akwai matsala, Hatta studentin akwai matsala.
Haka ne.
To ya za a yi a samu ci gaba cikin lamarin?
Na'am. Shi na fadin nan, kaga yanzu individuals nan suna fight for their own interest ne, ba wai ana yin abin lillahi wa rasulihi ba ne, yanda kuma za a samu ci gaba ba. Yau ga kamar yadda ka made mention, malumma ana samun problem. Ya zo ya kai wani malami yana kokari ya raya makaranta. In aka ga kamar, oh, yanzu yaran an fara yin yawa, wani abu ya fara fitowa cikin, ka ga waɗanda ma su ba wai kwamiti ko wani ba, su daban ma ne, shi ka ga an zo ana fama yanda za a yi a duba lamari da abubuwa. Shi ke kawo ka ga class kankani an sa yara da yawa, ana turawa ne a dai zo dai kudin dai ya zo. Kuma so da yawa kuma malumma kuma, I don't blame them. Don yau in kana son yaronka ya samu karatu sosai, ya kamata malami ka biya shi, shi ma hankalin shi ya kwanta ba. Although mun san ba mu, amma we should be able to, for example, na taba zuwa kamar last year kenan da na zo makaranta wurin mu Ansaruddin. She na zo, don na zo hakan ga muna zuwa mu zauna mu da yanzu mudirin makarantar shine Malam Tunde, shine head teacher makarantar yanzu, shi muka appointing shi. To shine head teacher. Na zo hakan ga muna zuwa mu zauna mu tattauna ga yanda lamari dai ke tafiya. Wallahi, there was a time da na tambayan nan, that was last year nan, ana ba malami 100 Ghana kudin.
1 million kenan kudin da.
Shi na ce, "What? 100 Ghana ake biyan malami? Yana zuwa Saturday, Sunday, an ba malam 100 Ghana." To yanzu dai na ji wai an dai increase su, ana ba su 150 ko 200, amma it's not good enough. Malam ya
Ba tsari, tsari nan bai da kyau.
Malam ya travel, ya fito wani wuri, ya transportation da abubuwa, you know, a zo a ba malam 200. Ka gani, shi yasa ya kamata mu yi kokari mu samu tsari da mu da iyayen, kuma iyayen kuma a made effort, ai ta kawo yara makaranta, ai ta kawo yara makaranta, domin kamar yadda ka faɗi, karatun Muhammadiyyan ga shi zai fabe mu nan duniya da lahira duka. Ehe, ya taimake mu sosai, domin kamar yadda ka faɗi nan, lokacin ni kamin in te school, Makaranta na yi sosai, domin ka san iyayenmu suna cikin yan ba so a je school, ana gani kamar haramun ne da abubuwa.
haramun
Yasa ni kamin ta school na ina da ilimi sosai, shi yasa ya help na a lot.
Jama'a, da lokaci na halin shi kuma ba za mu iya yi ba da ku ba. Da mun samu ma wanga program ya kamata mu continue, saboda batun karatu yana da muhimmanci sosai, kuma mun bar abu da yawa saboda lokaci, amma muna fata, muna kyautata zato mun duba mu gani, domin batun karatu ba ƙaramin abu ba ne. Barak, in ka duba yau wasu makarantu, kuma ina kara nanata muku, wallahi wallahi, in mutum na da rai, in ya ce na ba da wuri kaza a yi kaza, wallahi ku bari a yi takada automatically. Na kawo wani nan, wai yana da wasu NGO suna son su yi wani project da zai taimaka da musulmi. Na ce mishi in dai gaskiya suke yi, ni na ba shi kasa plot 100, su kawo investors na yi wannan abu. Ka san hajin da aka tinga sun je sun zauna, wai ni na da wannan abun da zan yan bashi. Na ce ka kawo mutanen ne ba baka ba. Ba gaskiya, ba gaskiya.
Yunwa.
A yanka ta tashi bai zama muna komi ba yau.
Haka ne.
Mu musulmi, uba ya ce ya bayar ko uwa ta ce ta bayar, a waye gari sai ka ga jikoki da diya su ce ban yadda ba. Me za ku yi? Tun da ba takada, dole ne inda za su je duka sun fi ku gaskiya. So shi maganan ga next week mun continue bi iznillahi, saboda batun makaranta yana da muhimmanci sosai. Akwai abubuwa da ya kamata at least mu kare waye da mutane kansu. Me yasa makarantun mu ke mutuwa? Me ya kawo mutuwan makarantu? A ce in da duba cikin Nima akwai wasu makarantu sun mutu, ba rayar da su. In da duba New Town, in da duba Kumashi, in da duba yau, automatically in ya zo wajen karatu, Kumashi a Ashanti Region suna kokartawa ya fi mu Greater Accra. No two ways about that, no two ways about that. Makarantun mu kidayayyu ne yau za a yi a buga ƙirji da shi. In ka duba, akwai wani makaranta Ruga, akwai wani makaranta na Chief Imam, akwai Rashad, akwai wasu makaranta da yau za ka yi ka nuna hannu ka buga ƙirji da wanga makaranta saboda tsari da suke tafiyar da shi. Wasu da bobo baya kira su. Jama'a, ba za mu yi mu kadai ba, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Mun dawo za mu buɗe phone lines. 'Yan Najeriya, 'yan wajen Najeriya, inda yana faruwa haka kuma za ku yi ku bar mu sani.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata.
Ita gaskiya da bata zo ba, da mu je mu noma inda take, ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su ƙwarai ƙwarai ƙwarai, ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo. Ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar gashi taso na fiton ga ba ku sunan ba, Gaskiya ta rinka kowa, ita ce gaskiya. Shi yasa ka kuma yi shakkan yadda gaskiya take.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Shin ko ka san ƙaramin aikin da kake rena zai iya sa ka samu babban rabo? Da haka nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yana cewa: "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an." Kakka rena aikin alkhairi ko mun kankantarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tsoro rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar da kuka gani tare da ni cikin gida yau, babban bakona shine Sheikh. Shi da kanshi Sheikh ya ga ya mishi nauyi.
A sosai ma ya min nauyi. Almajiri ne.
Ana ce mishi Mubarak Ali Elias, AKA Brutus Kitwela. Nan muke tare da shi, ya je London daga Milton Keynes. Ni ma ina dokan wanga dama yi mishi godiya da matan shi, Mama One, Allah kiyaye ki. Lokacin da na zo da ziyara na daga Milton Keynes wajen su, kusan ce lungun London guda guda ne ba mu te ba. Saboda haka dama ya bayar kuma ku shigo ciki. Kan haka namban nike son Mahmud ya display min shi kan screen, saboda masu kira su ma su kira su tofa albarkacin bakinsu. Batun karatu shine mutum, in baka da karatu da sauran aiki. Nan duniya muna ce Allah ya ba mu aljanna. Ba haka Allah zai baka aljanna ba. Ya za ka yi sallah? Abin da ya raba tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba shine sallah. So in ba da karatu ba, ya za ka yi kai sallah? Ya za ka kira kanka? So shi muna kiran iyaye, ku mai da hankalinku kan karatun Muhammadiyya na diyanku. Wannan bai hana mu mun ce ka ku yi Ingiliziyan ba. Biyu ya fi daya, biyu ya fi daya. Saboda haka a mai da hankali sosai wajen karatun Muhammadiyya. A Mahmudu, ku display muna namban kan screen su kira mana. 0559030393. Waje +2300, +233 200 11 0000. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Papa na Angola.
Malam Isa Kokomlemle, bismillah.
Na'am, jama'a, Allah ya saka mu da alheri.
Amin summa amin.
Wallahi mun gode kwarai da saka da kawo mana. Wallahi dama ciwon fa shi kuka faɗin nan. Dama abin da zan faɗi shi ka sun faɗin nan cewa ka kuma kawo shi ma, wallahi mu samu karatu da yawa. Ko da Hajiya Mana ne wanda ke ga Alhaji Papa.
Muna amsawa, ya suke?
Amma chairman, zan mai tambaya, yadda mu nan ga muke samun Asabar da Lahadi kawai school nan, can ya suke yi su ma Asabar da Lahadi ne kawai school ko dai a'a, yaya tsarin su yake? Alhaji Papa Angola.
Na'am.
Akwai wani yayana da matan shi daga birnin Kumasi, daga Ababu Number 1, baba da matan shi ba su wasa da program ga da kawai na kuma daga Ababu Number 1.
To.
Wallahi kullum suna sauraron ka, Papa, wasu gaida kai.
To, mun gode. Amin summa amin, amin summa amin.
Assalamu alaikum.
A dama ya bayar ku kira mu. Jama'a, batun karatunmu na Muhammadiyya, don Allah, old student, ku yi kishin makarantunku. Ku yi kishin makarantunku sosai. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sunanka da inda kake kira mu?
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Wanda ya kira mu ya low television shi, ku yi hankuri.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Aha. Ina kan Rayuwa ko?
Na'am.
Aha, program nan dai ya yi very nice, ya albarka.
Amin.
Abin da akwai ne, ka gani ya kamaci mu samu members da za su in host ya yi magana dangane da a san makarantu nawa muke da shi. Hello?
Na'am.
A san makarantu nawa muke da shi. To wannan kuma ka san makarantunmu kuma ya kamaci a samu committee wanda da samu curriculum wanda da mu iya mu tafiyar da wanga tsarin ga shi karatun ne yayi kyau.
Na'am.
Amma ka san da muna yi, muna koyon baki. To amma yau kuma bakin ma ba mu koyo baki. Yaro ya gan karatu ma bai karatu baki, bai gane ya karanta. Yau kana ganewa?
Ina ganewa.
Aha.
Za a duba muna wannan kuma, in dai an yi kwamiti, Chief Imam ya san da zama, a sa akwai bangare nan, akwai bangare nan, ana zuwa kan makarantu da ke cikin Accra duka, da wani irin malamai za a sa cikin fasali.
Na'am.
Some time ago daga Fadama ma wani malami ma shi yaran makarantar ne yake amfani da su, suna zuwa makarantar dare, amma shi yana amfani da su, ka gane. Sai malami ya zo ya gudu. To kaga waɗansu malamai kuma ba su su karantar, ka gane ai, waɗansu malamai kuma ba su su karantar. Shi yasa a duba muna wannan bangaren nan kuma.
Mun gode kwarai.
In dai program ga ya help mu, a duba muna, ai muna tsari nan ba.
Na'am, mun gode kwarai. Bari mu doki next caller. Wanda ya kira mu ya low TV shi.
Assalamu alaikum.
Wai a fara yau shine ya za a fara shi? 'Yan Nima, ku gama kai, ku san adadin makarantu da kuke da shi, ku yi Nima. Na ce a fara yau, 'yan Nima su gama kai su duba cewa Nima makaranta nawa ke da shi, mu yi association, mu yi tsari. 'Yan New Town su yi haka, 'yan Dakuma su yi haka, 'yan Zango su yi, a fara unguwa unguwa, ku gani ba samun ci gaba ciki, in dai ba sa munafunci ba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Don Allah kana ka low TV ka, ka low TV ka. Mamudu, wanda bai low TV shi ba, in ya kira ku cutting shi. An dade ana educate mutane, in ka kira ka low TV ka. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam, sunanka?
Yi hankuri, sannu ku da aikin lada.
Sannu ka dai.
Allah ya taimaka da.
Amin summa amin.
Yi hankuri, contribution na da ke da shi, shawara da ke da shi kadan, ina kira daga Kumasi.
Na'am.
Sunana Abdullatif.
Na'am, wani unguwa?
Hello?
Wani unguwa Kumasi?
Sunana Abdullatif.
To bismillah.
Ina kira daga Kumasi.
Na'am.
Ni yaron fari. Yi hankuri, shawarar da ke da shi kadan ne kan batun makarantar mu na Zango yau.
Na'am.
Da ni shawara na ne, yi hankuri, ya kamata da a samu kaman curriculum guda. Da yake wangan nan syllabus sun gani. Kowane makaranta kake, ya so wangan syllabus ga za a follow. In aka yi primary har zuwa kowane makaranta kake, zama na abu daya ake koyo. Da shi ka fita Kumasi kake nan, kowane makaranta kake, wannan za ka je ka ce from primary school zuwa primary 6 ga abin za su koyi. From primary 6 to SHS ga abin za su koyi up to wannan.
Haka nan ne.
Ina ga wannan ya taimaka kwarai.
Okay.
Lokacin malumman nan kowa ya kaman ga bangaren da ya kamata ya koyi. Don shi ya zo shi ma zai karanta, shi ma ya san ga abin da yake karantarwa.
Haka nan ne.
Don shi ko da ya fita wanga makaranta ma ya je wani makaranta, in shi malamin let's say fiqh ne, ya san fiqh yake karantarwa.
Na'am.
In ya san tajwidi, ya san kaza yake based on the syllabus nan. To ina ganin aka yi wani abu irin hakan ga ya taimaka mana sosai. Kuma saboda Allah da Annabi, akwai wani abu guda da yake ina roka mu duka mu gane as musulmai. Waɗansu akidu akidu a ajiye shi. In aka ce syllabus kaza ne, to shi ne kowa zai yi. To ina ganin mun iya mu yi takara da yan sukurai, kamar yadda su ake yi.
Na'am.
Muna ganin ma ya taimaka mana kwarai.
Na'am.
To nawa shawara kadan kenan.
Mun gode, Allah ya saka maka da alheri.
Ya kwarai.
To mun gode kwarai. Har wa yau jama'a, da mun samu Zongo Ministries under this government. Yau ba su nan, amma muna da Zongo Development Fund, ko ba gane ba? So muna kiran wannan department su ma su kira su yi tsarin batun makarantu regions.
Hello?
Na'am, salamu alaikum.
Wa rahmatullah.
Sunanka da inda kake kiran mu?
Ina Bolga.
Na'am.
To, sunana Abubakar, ina kira daga Bolga.
To bismillah.
Sunana Abubakar, ina kira daga Bolga.
Muna jin ka, Abubakar.
Alhamdulillah, program ku na ya yi kyau kwarai. Amma ina da gyara kadan da zan yi cikin zantukan naku.
Na'am.
Wasu kun fara da zance mai kyau kwarai, kuma kuna wannan lamari saboda mu yi gyara.
Na'am.
To, in ka duba Da aka masa aka bubbuɗe makarantu ya ba fili, an masa aka yi sai a yabe ƙoƙarin da an ka yi, aka masa an ka yi. Amma yau ka gani muka ce muna kwangiyar da da ya zo, inda an bari da abubuwa da yawa da sun yi, da sun bata. Amma da aka masa aka yi saboda ba iko, to shi ba a duba hanga a taimaka. Kamar da kuka faɗi batun masallatai, ana ta gina masallatai har wuraren mu ana zuwa daji a gina masallatai, akuyoyi da su abubuwa ce ba musulmi da yawa wurin, ba sa ma ana sallan jama'a ma. To ka gani ko, saboda shi program ku na ya yi kyau, amma sai ku tashi kan a taimaka. A batun curriculum na yau, kai wa musulmi ba mu da haɗin kai. Kowane ne ya tashi in yana da almajiran shi, almajiran shi suna gane da shi. Ka gani, group ga su ce munu wa, munu wa, amma da mun bar batun akida, mu zo mu yi haɗin kai, mu ce ga abin da ya kamata mu tafiya da shi, wallahi za mu cimma burin. Saboda shi program ku na ya yi kyau ƙwarai, amma waɗanda suka mamasa suka buɗe makaranta bayan gidansu ya yi, ya je kai inda ya kai mai ba su yaransu suka kwashe filin. To kan an bar musu gado, ba su da wurin kwana ba, sai su kwashe ba. To saboda shi a taimaka. Alhaji Baba, Allah saka da alheri. Muna jin program ka daiman, abin da kake ciki Allah saka muku da alheri. Amin. Allah sa albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Har wa yau ba mu condemn makarantun bayan gidajenmu ba ne. Muna tunasar da mu ba za mu saura kan wannan ba. Yau Accra nan, inda da Accra yake yau ba wajen ba ne, an buɗe wuri na budewa. Mu yi ƙoƙari inda ake develop, mu ta samun kasa. Amin wa alaikum salam.
Ya network ne ko phone nan?
Bismillah, bismillah.
Sama, sannun ku da aiki, lada.
Sannu ka dai.
Ina bakonka.
Yana amsa.
Amma ka wanda nake yin kullum ko? Masallatai da shi yanzu business ake da shi yau. Sai an fake ba ka gina makaranta ba, an kokuwa da kai. Domin masallacin kan ya zama wurin kuɗin abincin mutane. Sai ka ce koko ba ko ba. Kamar da suke wani kuma wasu aka bari. Ba kuma muku sai ba sayayye, sai ba suka mai da shi abinci. In kuna kan can ku fasa buɗe shi za ku ta karɓo kuɗi, ko ƙarya nake yi?
Haka ne.
Domin an karɓo masallaci, ko ba ku gyara ba, kuna karɓo kuɗi, no, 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 yo. Mutum ya kai shi wani gida. Ka ba ka sai ka san ba sai ka je wani ya jira ya nemi kiyo mai zabi, sai kai zama kajin business. Ya yi. Sannan batun makaranta da ake sama. Ma iyaye ya aka yi maka shedi. Domin yau sun ce ba su biyan kuɗin wata. Kuɗin makaranta ba biya. Amma ana biyan kuɗin su manya-manyan kuɗi. Trinity da kuma manya-manyan kuɗi ana biya, amma da ya kai kuɗin ba biya. Malamai sun gaji suka ce yanzu again, in yaro ya biya, akwai masu biyan 2 cedi, akwai masu biyan 3 cedi. Wannan ma har yanzu wasu ba su biya. Yanzu da ni ma su ne ko to zai zo kurma yara ku karatu. Dama. Yasa iyaye za a yi ma magana saboda Allah da Annabi. In sun san muhimmancin karatu, wala su canza malamai. Domin suna canza malamai, makaranta ya tashi. Yawan sun gaji, sun ka makaranta asuba. Akwai masu makaranta nan domin abin da da shi nan bai cika ma musulmi ga burin su. Yau masu makarantar asuba, makarantar dare nan, wani suke ba su yaro. Domin yaro ya qualify, lokacin in ya tsaya saboda Lahadi zama, yana riƙe da karatu. Amma ne ya zauna Asibi da Lahadi, kan ya sayi school tun Monday har Friday. Saturday da Saturday ma sai wani zo class. Yanzu wani karatu zai samu? Sai ka inda iyaye ka shedi. Su ya kamata su gyara da su, su canza yara, su canza malamai, wasu a cikin su kuma yaro da bai sa uniform an kwata koran shi makaranta, domin su ba haka muke zuwa ba. Ana shirin fada sai su ya kuma da mota ka tafi abu. In aka gaji da yaro ya wa kai shi, a dokar shi kai makaranta, ba biyan kuɗi ba kuɗi, yasa ai wa iyaye magana. Malamai na ko suna da iyali gidajensu, suna biyan kuɗin ɗakuna.
To, Hajiya Kande, mun gode. Bari wani kuma ya shigo kan line. A wanga dama na ce mun gode, bari wani kuma ya shigo. Mahmud, wanga dama na doki na ce malami na Malam Siba daga Salga na Ansariya, Allah ya jin kanshi, Allah ya ramashe shi. Malama na kuma Baba Kwashi daga Lamfor Salga, shi ma Allah ya kiyaye mini shi. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Sunanka da inda kake kiran mu?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sunanka da inda kake kiran mu?
Ina magana daga Kumasi ne.
To, bismillah.
Ina Kumasi daga Achiasi.
Achiasi. To, bismillah.
Hello.
Bismillah.
Hello.
Bismillah.
To, ina magana daga Kumasi.
Muna jin ka, muna ji, bismillah.
To, gaskiya ne batun makarantunmu da yanzu malumman nan, special daga Accra da na zo na investigation, ba su da harka kamar kan da Kumasi ake da harka. Kuma sa'an nan kuma akwai makarantar da na je, wallahi na ga malami na sai da singlet, yaran ba su da serious. Don yanzu ko ina ka bi da Kumasin da Accra, yara an sake suna rike da phone. Don school ba su ba bari suna aka, amma sun zo makarantu Asabar da Lahadin nan, abin da suke yi, malam, ba kyau. Don su wannan kuma a duba. Wallahi abin da akwai kenan.
Mun gode
ƙwarai. Malumma kuma magana, almajirai, ƙananan almajiran suka zo yanzu. Wallahi sai a musu magana, duba musu magana. Assalamu alaikum.
A da kawo yara makaranta, especially yaran mata, sai ka ga almajiri da ke karantarwa yana budurwa da samari da almajira makaranta. A malami da kanshi yana son cikin yaran makaranta. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Suna da inda ake kiran mu?
Hello?
Sunanka da inda kake kiran mu?
Suna na Malam Siraju.
Daga ina?
Malam Siraju daga Prestea.
To, bismillah, Malam Suraju.
Malam Siraju daga Prestea.
Bismillah, muna jin ka. Bismillah. Mun gaya muku wanda ya kira duka kar ya saurari kanshi kan TV. Salamu alaikum. Za mu doki kira biyu mu komo cikin gida saboda lokaci na hararan mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sunanka da inda kake kiran mu?
Salamu alaikum.
Bismillah. Salamu alaikum.
Wace ina kira daga Bawku.
Bawku, bismillah.
Game da batun makaranta, wallahi ko da makaranta, akwai mutane da yawa sun yi karatu makarantayya, sun sauke, sun yi tafiya, sun je sun zama mutane, amma ba ruwansu da makarantayya.
Haka nan ne.
Don makarantar na da wani program suna kiran su ne su taimaka a yi, suna da iko kuma ba su taimaka.
Haka nan ne.
So don shi kar mutum ya manta da asalin shi, da ka koyi ɗaya darin asalin ka kenan. Allah ya sa albarka. In ya yi ƙoƙarin taimaka ma makarantar, akwai ɗiyanka ko ɗiyan yayanninka ko ɗiyan jikokinka, in kai ba ka da inda su suna makarantar suna karatu.
Mun gode.
Amma wani raunin taimakon makaranta, wani rauni sosai. Sannan kuma mutane sun damu da gina masallatai, da aka an gina masallaci ba ya zuwa su sallah ciki. Amma da makaranta da makarantar al'umma da malamin makaranta da masallatai su ke gina abinci.
Na'am.
Ba taimakon makarantar, ba taimakon makaranta.
To.
Wallahi babban shawara.
Mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode. Mun gode. Mun gode. Mun sake zuwa da ku wanga program Sabon Bakwai. A gurguje, tambayoyin ka bai da wani yawa, don Allah mu shigar da shi saboda lokaci na hararan mu.
To, tambaya na farko shine wai muna karantarwa Saturday, Sunday ne kawai ko?
Daga can.
Daga can, muna karantarwa ne Saturday, Sunday.
Asabar da Lahadi.
Asabar da Lahadi.
Next question.
Na biyu kuma shine kan batun malumma. Abin da nake gani ne da ya kamata malumman, don ana gani kamar suna abuse yara ko? To, abin da yake daga can muna da wani abu da muke ce da shi DBS. An yi maka ne for criminal record kamin kai malam ka zama malami. Shi yasa every year muna renew. Shi yasa ya kamata ka, ban sani ba ko nan kuma an ya introduce.
Ok, yanzu mu duba da yake lokaci na hararan mu.
Na'am.
Mun gaya da dukkan waɗanda ke kallon mu, shirin ga mun komo da shi Sabon Bakwai ranar Lahadi warhaka. A madadin abokan aiki, Ridwan da ya kula mana da kamara, Mahmud Damfarai da ya Duba shirin ga ya zo kai. General manager mu da ke tare da mu, shi ma kai kawo shi ke yi. Muhammad da ke engine room. Babban bakonmu yau, Brutus Kituwela, wanda ake ce mishi Mubarak Ali, da mama, matan shi Hajiya Sakish, Hajiya Sakina tana tare da mu cikin gida, da dukkan ma'aikata na Gaskiya TV da waɗanda kuma ke kallon Gaskiya TV. Mubarak yana kallon Gaskiya TV London, kowane program mu yana bibiya. Allah ya saka maka da alheri. Wannan gida, alhamdulillah, mai gidanmu Alhaji Hamza, da shi da iyalan shi, da dukkan bukatu da ya sa gaban shi, Allah ya mishi haka, kun fa yakun. Albarkan nashi, mu ma Allah ya muna haka. Kan haka nan da mu dasa aya. An repeat program ga ranar Talata da safe ƙarfe 10:30. Sa'an nan Laruba kuma a kuma sake nuna muku da shi ƙarfe 6:30. Ku kasance kuna duban Gaskiya TV da Gaskiya Plus. Iska mai busawa, ba ka samun wani TV station, in dai na musulmi ne, a ce ya challenge Gaskiya TV ko Gaskiya Plus. No size. Wobɛhwɛ a hwɛ, sɛ wonhwɛ so a, yi w'ani.
Rayuwa abar tsoro.